To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da ba su dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin na Siyasar Mu a Yau kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa domin tattaunawa tare da 'yan siyasa, inda mukan gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki a kan al'amuran yau da kullum. Masu kallon mu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai an sai wuce a dakace mu. To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke tattauna tare da 'yan siyasa game da ba su dama su bayyana manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da suka shafi siyasa, tsaro, tattalin arziki da dai sauransu. Inda mukan gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana akan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum da ma 'yan siyasa ɗin kai tsaye. Inda shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da suka shafi tsaro da dai sauransu. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Ta cikin shirin namu na yau, za mu tattauna batun nan na tsarin jam'iyya ɗaya. An jiyo shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje yana cewa yawan jam'iyyu a Najeriya sam abin bashi da daɗi kuma bai cancanci da Najeriya ba. Wataƙila hakan baya nasaba da cewar biri ya kama da mutum, domin kuwa an jiyo mutane suna magana cewar fa tsarin jam'iyya ɗin nan, tsarin jam'iyya ɗaya da suke ƙoƙarin kawowa, a turance one party system, ma'ana tsarin jam'iyya ɗaya. Wannan wata kutungwila ne ko kuma wata kitimurmura da ake ganin cewar za a kitimurmuro wa 'yan Najeriya. Shin idan har haka ya faru na batun maganar tsarin jam'iyya ɗaya, me hakan yake nufi? Cewar babu 'yan adawa. Haka ne kenan za su ci gaba da yin mulkin su babu mai tsangwaman su, babu mai ce musu kule bare su ce masa cas ko as. Domin kuwa irin waɗannan batutuwa, masana wato ɗingishin kwaɗo masu iya magana suna cewa fa ba girin girin ba ta yi mai. Amma me ake son yi? Wataƙila ana iya cewa ana so a fake da guzuma ne domin a harbi karsana. Amma duk da haka, wai ɗan iya ya ce da ɗan babu, me ya kamata a yi? Domin kuwa 'yan jam'iyyun adawa ko za su iya yadda da waɗannan kutungwila da kitimurmura da ake ganin cewar za a yi shi a wannan lokaci? To wani irin gunzugulu 'yan wato jam'iyyar wato mai mulki take ƙoƙarin shiryawa a ƙasar nan? Domin kuwa abubuwa ne wadda biri ya kama da mutum, domin kuwa daga su sai 'ya'yansu.
Inda a yanzu za a iya irga wasu fitattun 'yan siyasa da aka dama da su, ake kuma jin wasu sunayensu, 'ya'yansu sun yi takara, wasu sun yi nasara, wasu kuma ba su yi nasara ba. Shin hakan ya nuna cewar nan gaba ba za su yi takara ba? Za su yi takara. Kenan idan aka dawo tsarin jam'iyya ɗaya, shin menene ma tsarin jam'iyya ɗaya? Wasu ƙasashe ne a duniya suke yin tsarin jam'iyya ɗaya? Tsarin jam'iyya ɗaya yana da irin nashi batutuwa ɗin da abubuwan da ya kamata mutane su yi nazari, su kuma dubi wannan al'amari da kyau, kuma su yi masa kallo na tsanaki, su yi masa kallo na basira, kada a samu ɗamsil basirati a cikin shafewar wato ilimi na ganin ababe da ya kamata. Shin masana sun saka wato muhalli ko kuma sun saka tabarau na iya hango abubuwa da ita wannan tsarin jam'iyya za ta iya kasance, za ta iya haifar? Shin za ta iya haifar da ɗa mai ido? Masu iya magana sun ce ruwa cikin cokali dai ya ishi mai hankali ya yi wanka, ya sha kuma ya ƙoshi. Amma dai shirin namu na yau, shin jam'iyyun adawa za su iya yadda da wannan tsari na one party system a turance? Ma'ana shine tsarin a tafi akan tsarin jam'iyya ɗaya, ma'ana ya zama babu wata jam'iyya da take yin motsi. Mu ɗauki ƙasar Amurka. Ƙasar Amurka ita ce wadda Najeriya take kwaikwayo 100% a wajen tafiyar demokuraɗiyyanta, domin kace demokuraɗiyya a duniya kana nufin ƙasar Amurka. Amma shin ƙasar Amurka tana tafiya akan tsarin jam'iyya ɗaya? Bal kana iya cewa zulƙe ya leƙo, ko kuma ce ta leƙo ta koma, domin kuwa sam tsarin jam'iyyu guda biyu suke da shi a ƙasar Amurka, kuma jam'iyyu fitattu masu ƙarfin faɗa aji. Mun ga cece kuce da jam'iyyu suka yi a lokacin yaƙin neman zaɓen dawowa kan karagar mulki a karo na biyu na shugaban ƙasar Amurka a yanzu, Donald Trump. Mun ga irin cacan baka da ya kallabe a tsakaninsa da kallabi tsakanin raura, wato Kamala Harris. Mun ga cacar baki da irin caccakansa da tsohon shugaban ƙasa Barack Obama ya yi. Mun ga abin da Joe Biden, shi ma tsohon shugaban ƙasa, ya faɗa kan Donald Trump. Mun ga irin hare-hare da irin zafi na adawa da aka ringa yi, amma hakan bai hana yin wato mai afkuwa ta afkuwa na cewar sai ya zama shugaban ƙasa, saboda haka mahalicci ya rubuta masa. To don haka Najeriya idan ta ce za ta yi tsarin jam'iyya ɗaya, shin za ta sauka daga koyi daga uwar da ta ɗauke ta a matsayin uwa uba na demokuraɗiyya, ita ce ƙasar Amurka? Za ta saba mata? Za ta je ta tarungumo wata matsayin gurbin uwa? Ai uwa uwa ce, amma fa a iya cewa idan ka samu wata mai rikon sai ta riƙe ka kaman uwa, amma dai bata kai kaman uwa ɗin ba. Masu kallo, ku kasance da akwatunan talabijin ɗin ku a cikin shirin na siyasar mu a yau. Don haka ne ma shirin ya gayyaci Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko, wanda ba bako ba ne a cikin shirin nan, kuma matashin ɗan siyasa ne, masani akan tattalin arziki, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Har zuwa yanzu muna da kan zuwan sa, za mu tsunduma cikin shirin nan ba da jimawa ba da zaran mun dawo. Kada ku yi nisa, ku kasance da akwatunan talabijin ɗinku a kan tashar nan ta Kaftan TV daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, Wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi.
To, madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna wasu wato muhimman batutuwa wanda bakonmu bai riga ya karasa cikin shirin ba, wato Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, kamar da na shaida muku tun farko. To kuma bari mu fara da kallon irin abubuwan da suke faruwa a wasu yankuna na Najeriya kafin nan mu tsunduma cikin wato shirin gadan-gadan. Akwai labarin da yake fitowa daga jihar Zamfara cewa Gwamna Dauda Lawal ya kaddamar da rabon katin cire kuɗi ga sama da mutum 400,000 a ƙarƙashin tsarin tallafin kuɗi na Bankin Duniya. An gudanar da bikin ƙaddamar da shirin ne dai a ƙaramar hukumar Tsafe a jiya Litinin, inda aka tabbatar da raba wato kati 75,000 ga duk wanda ya cancanta. Gwamna ya buƙaci waɗanda suka ci gajiyar tallafin da su yi amfani da kuɗin wajen zuba jari da dogaro da kai maimakon kashe su ta wasu hanyoyi. Wannan batu ne wato mai matuƙar muhimmanci, kuma batu ne mai muhimmancin gaske. Zai zama kamar irin tsarin nan ne na wato conditional cash transfer, wanda ake turawa mutane kuɗaɗe a asusun bankin su. Da yawa idan ka dubi bincike ya tabbatar da cewar, kamar yadda shi Dr. Talba Hamza ya faɗa a cikin shirinmu na jiya, za ku ji cewa yana cewa kowane gwamna da muka sani ba wanda ba a tura masa sama da naira biliyan 250 ba a ƙasa da shekara 2. Ƙasa da shekara 2 kacal, kowace jiha an tura masu naira biliyan 250. Biliyan 250 ba ƙaramin kuɗi ba ne idan ka ɗauka ka ƙididdige ka yi lissafi. Shin zuwa yanzu naira biliyan 250 a kowace jiha, zuwa yanzu me wannan gwamna ɗin ya yi akan waɗannan jihohi? Misali a jiharsa wani irin aiki ya yi? Ya ɗauki ɓangaren ilimi ne, ɓangaren tsaro ya inganta, ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren muhalli, ɓangaren jin daɗi da walwala, ko kuma wasu manya-manyan ayyuka ya ɗauko? Sau da dama gwamnoni sukan ɗauko wasu manyan ayyuka ne ba don komai ba sai don irin tagomashi da za su samu daga wannan aikin. Shi ne maganan gaskiya. A wasu gwamnoni, a wasu jihohi ma akwai zarge-zarge masu ƙarfi wanda yake nuna cewar gwamnonin suna yin kwangilan ma da kansu, sai su ba kansu kwangila. Irin waɗannan gwamnonin, wallahi ina tausaya musu cewa su bar mulki, wata jam'iyya ba jam'iyyarsu ba ta zo ta hau mulki. Wallahi EFCC ne kawai za ta shiga tsakaninsu da wannan gwamna ɗin. Suna nan da yawa, ni ba ambaci suna ba kuwa ce wata jiha ba, amma dai suna nan. Don haka in har za a baka naira biliyan 250, ka ɗauki 'yan jiha ba su san me suke yi ba, ba 'yan boko ne, ba wanda ya iya sai kai, ba fa wanda akwai fa wanda suka fika cancanta, kawai dai Allah ne ya rubuta maka cewa zaka zamo zaka fara shugabanci a kansu. Amma a ɗauki kuɗi, zunzurutun kuɗi, a ce yau a naira biliyan 250 me kai? Tituna kai? A'a. Gidan gwamnati ka gyara? A'a. Gadoji ka gina? A'a. Makarantu ka ɗauka? Ɓangaren kiwon lafiya, kamar wata jiha, in zan iya ambaton suna misali, na san cewar gwamnan ya yi ƙoƙari ya taɓa dukkanin wani ɓangarori da ake ganin cewar za a iya. Na san a ɓangaren kiwon lafiya ya taɓa ɓangaren kiwon lafiya, ba ya yi ƙoƙari sosai. Sannan ga tituna ya shimfiɗa su, wannan abun a yaba ne. Sannan kuma ga gidan gwamnati nan an ta zama abun kwatance, wanda har na ji wani gwamna ma yana ba da misali da ita jiha ɗin cewa suna so su ma su kwatanta su kamo wannan jiha ɗin a yankin ci gaba. An yi ƙoƙari, amma ina wasu jihohi da su kuma suka samu wannan kuɗaɗen yanzu ha yanzu ba gyaran gidan gwamnati ba? Ba wai ina ƙarfafa batun maganan gyaran gidan gwamnati ne ba, shi ba ne kawai dai, saboda yana ɗaya daga cikin abin da gwamnonin suke ɗaukan yi. Kuma na gaya muku tun a farko, yawanci gwamnonin nan sukan ɗauko, sukan runtumo su manyan ayyuka ne ba don komai sai da irin tagomashin da za su iya samu. Idan har ya tabbata cewa naira biliyan 250 ka samu a ƙasa da shekara 2, ka gaya ma 'yan jihar ka me aka yi da waɗannan kuɗaɗen. A lokaci kaza an ba mu naira biliyan kaza, a naira biliyan kaza ɗin nan mun ba da kwangilan abu kaza, mun yi abu kaza. Wato kamar 'yan siyasa wata rana kamar siyasar kuma kamar ba kwa yin ta yadda ya kamata.
Naira biliyan 250 fa ba ƙaramin kuɗi ba ne. Kuma idan gwamna ne, in a farkon, wato zangonka na farko ne, da wannan naira biliyan 250 ɗin za ka iya yin aiki a jiharka wanda talakawa za su gamsu 100% kuma zai iya sanadin zaɓarka a zango na biyu idan ka tashi nema. Yanzu sai ka ɗauki naira, ka ɗauki wasu kuɗaɗe ka rarraba ƙananan hukumominka. Wane kaza ka ba ciyaman naira miliyan kaza, wannan miliyan kaza ya je sha ƙaramar, ma'ana ba waya ba wa shi ciyaman ne ba, a ba wa ƙaramar hukumar kanta. A tura mata wannan kuɗaɗen, su ma su je su yi aikin su. Amma za ka ga kwamishinoni, akwai kwamishinoni, akwai kwamishinan wani gwamna wanda bai zai iya baka kyautar naira 50,000 ba ko 100. Da kuma kwamishina zai iya baka kyautar mota, kwamishina zai iya sai maka gida, kwamishina zai iya kai ka aikin haji, da kwamishina zai abu kaza. Shi ma yanzu ne ma yake ga cewar duk waɗannan abubuwan shi ma za ka yi masa, in za ka masa su bai ki ba. To don haka menene? Rugurgujewar abubuwa ne, al'amura ne suka ta kwaikwayo suka koma baya. Da haka ya kamata a ce a gwamnoni su yi takatsantsan da waɗannan kuɗaɗe da ake tura musu. Shi yasa haka ke ganin cewa suka shiga suka fita da addu'o'i da yanke-yanke da sadaka da menene, duk dai wai kara ba wato ƙananan hukumomi cin gashin kansu. Menene laifin ƙananan hukumomi? Shine wato za a rage musu ƙarfin kuɗaɗen. Yawanci kuɗaɗen da gwamnonin suna walwala, kuɗaɗen ƙananan hukumomi ne. Inda gaske kuke yi, ku bar ƙananan hukumomin su ci gashin kansu mana. Me yasa za ku taɓa musu kuɗaɗen su? Kai ba gwamna ba ne? To ka bar shugaban ƙaramar hukuma ba da ya je gabatar da ayyukansa. Yau shugaban ƙaramar hukuma wai bai zai iya ba da kwangilan naira miliyan 1 ba. Miliyan 1 shugaban ƙaramar hukuma bai zai iya ba da kwangilanta ba. Wani bin ba laifin su ba ne gwamnonin, ku al'umma, mu al'umma laifin mu ne. Saboda za a zo a yi zaɓe, zaɓen fa wata rana ba fa zaɓen ake ba na shugabannin ƙananan hukumomi, sam an kashe zaɓen ƙananan hukumomi. Kawai ɗauki ɗaura kawai ake musu, sai abin da suka ga dama suke wannan. To da dai makamantansu, ya kamata a mu dawo mu kalli waɗannan batutuwa ɗin. Ya kamata mu fahimci ina muka dosa idan har muna son ci gaba. To lalle lalle ana zargin gwamnoni da hana ruwa gudu a ƙasar nan, amma fa zargi ne. Ya kamata gwamnoni su yi dukkan mai yiwuwa. Waɗancan abubuwa ma duk zarge-zarge ake yi musu, ai walau da gaske ne ko ba haka ba ne, haka ne ko ba haka ba ne. Wannan idan gaskiya ne kaga to ya kamata a gyara. In kuma ba gaskiya ba ne, to ya kamata idan suna sunsunowa ne su yi nesa-nesa da wannan batu da dai makamantansu. To ina ganin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai ɗaura an muka sai mu ce a dakace mu. Afana.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Newcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Koro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jaye.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu dai, kun je inda muke ta wato karanta wasu muhimman batutuwa, inda har yanzu dai muke ta jiran shi bakon namu, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda tuni yanzu ya samu karasowa. Za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya.
Tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu yau wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku tun farkon shirin cewa a yau mun karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma jigo a cikin jam'iyyar PDP, kuma mai shaida fashin baki a al'amura na yau da kullum da dai sauransu. Honorable, mai maka barka da zuwa.
Na amsa, Abdul Fatah.
To alhamdulillah, cikin shirin namu maudu'inmu na yau shine dangane da yadda ya 'yan jam'iyyun adawa suke kallon tsarin nan na jam'iyya guda ɗaya. Domin an jiyo shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje yana cewa yawan jam'iyyu sam ba su da alfanu a Najeriya, amma dai bai ce tsarin jam'iyya ɗaya ba, har ma ya ba da misali da kuma ƙasar China, wanda wannan 'yar manuniya ta nuna biri ya kama da mutum, yana nufin cewar a iya dawowa kawai tsarin jam'iyya ɗaya shi ya dace da ƙasar nan. Honorable, ya ka kalli wannan al'amari?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A demokradiyya bata ba da dama a ce an yi jam'iyya ɗaya ba. Babu inda ƙasar da aka ce wai a yi jam'iyya ɗaya. Ko su China ai ba jam'iyya ɗaya gare su ba. Amerika da muke da shi, da muke da Democrat da Republican da suka su ne suka fi suna ne, amma akwai jam'iyyu da yawa da suke ɗaukan kujerun majalisoshi. So zancen maganan shi wai a ce wai dole ya kamata a yi kamar in ana son ci gaban demokradiyya a yi jam'iyya ɗaya, ba wannan ba abin nan ba ne ba. Ba hujja ba ne ba. Saboda in aka ce an yi jam'iyya ɗaya, to an kashe siyasa ne. Demokradiyyan ta mutu murus, saboda babu wanda za su yi opposing ɗinsu su ce abin da suke yi ba daidai ba ne ba.
To amma honorable, ba ka ganin cewar yar manuniya tana nuni da cewar gashi a jihar Kebbi kawai sanatoci kusan mutum uku sun yi ƙaura daga jam'iyyar ku ta PDP sun koma jam'iyyar APC? Haka can ma ga Kawu Sumaila daga jam'iyyar NPP ya koma jam'iyya mai mulki. Sannan kuma akwai kishin kishin da ake ganin cewar wasu gwamnoni ma yanzu ma ana kan hanya, tunda daga gwamna Delta da wasu abubuwa ana ganin cewa nan ba da jimawa ba duk gwamnonin ku na jam'iyyar PDP za su ɗunguma su koma jam'iyyar APC. Wannan haka shi yake nuna cewar jam'iyyar PDP kuma ta riga ta wargaje kamar yadda kuke yi mata baki.
Eto, ba wai daman mutane ne da suke da tarin son zuciya da son kansu, ba don al'umma suke yi ba. Duk wanda zai fita daga jam'iyyarsa ya koma jam'iyyar APC, so tabbas ya nuna cewa ba wai don mutane yake yi ba, ba don talakokinsa yake yi ba, don ƙashin kansa ne. Maybe yana ganin dan man da yake shafawa ya kusa karewa ne, yake so ya gudu ya koma can, ko da za a bashi wata kwalban man ya rinka shafawa. So tabbaci ya nuna cewa ba don talaka suke yin zaɓen siyasar su ba. Mutane kuma ya kamata su farga su gane irin mutanen ya kamata a yi fito na fito da su.
An lokaci yayi.
Eh, amma kuma a ɓangare guda idan ka kalli shi, wato bari mu fara da kallon cewar akwai tasiri a cikin yin jam'iyya ɗaya ko kuma dai tana da hatsura da yawa?
Yin jam'iyya ɗaya na tattare da hatsura sosai ga demokradiyya.
Kamar me da me?
Saboda na farko za a yi demokradiyya ne na ko kun ƙi ko kun so, duk yadda muke so za mu yi ta, kamar mulkin soja.
Kama karya ke.
Yawwa, kamar mulkin soja. Ba za ta yi bambanci da mulkin soja ba. Saboda babu wanda zai taka musu birki, babu wanda suke gani za su tsaya musu a wuya in an zo sun yi ma ba daidai ba, saboda mutane za su yi revolting lokacin zaɓe su zaɓi wasu. So in ana da tafiyan jam'iyya ɗaya, so komai ma suka yi daidai ne, su ba ruwansu. Kuma irin tafiyan da APC ke yi haka, a irin mulkin APC, duk wanda ya tabbatar ya san cewa yadda APC ke mulki, ya yadda aka ce wai za a yi jam'iyya ɗaya a Najeriya, to wata rana na gaya maka, kamar yadda na faɗa baya ne, talakan Najeriya sai ya zo yana yankan naman jikinsa yana ci in bai hattara ba. Saboda ba imani ne da su ba, ba su san kuma abin da ya kamata su yi ba, ba su san menene mulki ba, ba su san menene ma ake yi in an hau kujeran ba ma. Illa iyaka son ransu ne kawai, abin da ke gabansu, abin da zai musu daɗi shine kawai suke yi.
Amma ka yarda da abin da ake cewa idan har aka tafi akan tsarin jam'iyya ɗaya, wanda shi yake nuna cewar shugaban ƙasa Tinubu zai ci gaba da mulki har illa masha Allah?
Of course, definitely. Ai tsarin na gaya maka satin da ya wuce mun yi magana da kai.
Kwarai da gaske.
A tafiyan da yake yi yana tunanin zai iya yin abin da Paul Biya ya yi.
Na Kamaru.
Ya canza tsarin mulki, ya canza tsarin mulkinsa, ya mai da ita na dindindin. Sai ran da Allah ya sa ya bar duniya. In kuma bai bar duniya ba, yana nan ko a gadon asibiti ne, yaransa da iyalansa sauran da yan uwansa suna nan suna mulkanmu. Yawwa.
A jam'iyyar PDP ta kira taron gaggawa wanda gwamnoni suka halarci wannan taro, tsofaffin gwamnoni daga wato ko ina sassan Najeriya. Kwatsam ana cikin tsakiyar da taro sai ga kuma tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan birnin tarayya Abuja, a cikin jawabansa ne aka je yana gargaɗin ita jam'iyyar da cewa kar ta kuskura ta tsaye da wani dan takara daga wato arewacin ƙasar nan, matuƙar kuma ta yi to abin da zai iya zai maimaitu ne abin da ya faru a shekarar 2023. Kuma Wike ya zama muku ƙarfin kafa bayan da kuka iya da shi, ga al'amura suna tafiya, shin ina gizo ke saka?
Shi wannan mahaukaci ne. Wike, don ba hankali ne da shi ba. In ka kalle shi ka san cewa mutum ne wanda ya riga tashi ta kare, kawai jira yake makomansa, abokin mutuwa yake nema. In ka kalle daga kallon shi ka san abokin mutuwa kawai yake nema. So amma dai ina fi danganta laifukan ga ainihin jigonnin jam'iyyar tamu.
Jagororin.
Yawa, ta PDP, wanda suka ba Wike dama har yake cin karensa ba babbaka har zuwa wannan lokacin. Daga shi har mai girma chairman na party mai riƙon ƙwarya, shi Iliya Damagun, wanda shi ma ya yi kure sosai kuma ya biye wa shi a Wike, sun ɓata jam'iyyar nan, wanda kuma da ita ne jam'iyyar ta gina su suka kai inda suke. So wannan abun yana kullum ɓata min rai, yana kuma cimin tuwo a ƙwarya da irin ka ci moriyan abu ya zama da kai mutum a jam'iyyar na duk ita ta gina su suka zama mutane, amma yau ita ce jam'iyyar da suke wulaƙanta, suke abin nan. To duk wanda ya ci amanar mu kuma, insha Allahu sai ya gani a ƙwaryan tuwansa, kuma amanar sai ta ce shi da idan bai zina Allah ta'ala.
Na'am, amma honorable, idan muka kalla wannan turka-turka da yake faruwa a cikin jam'iyyar ku, shin kana ganin cewa har yanzu da sauran lokaci da jam'iyyar za ta iya gyara kuskurenta?
Insha Allahu, kuma mu burin mu daman duk munafukan cikin jam'iyyar su yi waje. Duk munafukan su fita. In Allah ya taimake mu ya matse su suka fita kafin election, to insha Allahu za mu yi reviving din partin mu, kuma za mu gyara ta, za mu sassaita ta, kuma insha Allahu za ta yi competing da shi shugaban ƙasa.
Ya gamsuwarka da wannan kwamiti da aka naɗa ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar dattijai, Sanata Bukola Saraki? A cikin mambobin kwamitin akwai irin su Malam Ibrahim Shekarau, akwai irin su Sanata Yakubu Lado Dan Marke daga jihar Katsina da wasu mambobi. Shin ya kake ganin cewa yadda za su iya warware waɗannan matsaloli?
To, a za dai su iya ƙoƙarinsu, amma dai da yawan a cikin mutanen akwai waɗanda su kuma yaran weekend ne wanda suke zuwa suna gai mai kai mai tsegumi, wanda ba za su iya yi ba ba tare da shi ba.
tsegumi,
So dole ne mu sani in shirin gyara ƙasa muke yi, mu san me muke yi, shirin gyara ƙasa ne. In kuma shirin ƙara wargaza ƙasan ne muke yi, sai su ci gaba da shirin ƙara wargaza ƙasan. Amma su sani duk wanda ke da hannu a cikin wargaza jam'iyyar PDP ko kuma yake da sila a cikin neman dawwamar da APC, to Allah ba zai yafe mai ba. Kuma ba zai ga ba za mu yafe mai ba mu ma 'yan Najeriya. Yawa.
Na'am, to idan muka kalli a taron da gwamnonin arewacin Najeriya suka yi a jihar Kaduna a ƙarshen makon da ya gabata, sun yi magana abubuwa guda biyu. Na farko sun yi magana kan taɓarɓarewar tsaro a arewacin ƙasar nan, sannan kuma sun yi magana batun ba su dama su samar da 'yan sandan jihohi. Bari mu fara da batun magana 'yan sandan jihohi, wanda a kwanakin baya mun taɓa tattauna abu makamancin haka, amma shin menene ra'ayinka a zuwa?
'Yan sandan jihohi, na gaya maka, zance ne na banza. Su gwamnoni nan ba su da alƙibla. Tamkar me zan ce maka, yau in aka yi wannan, gobe za a dawo wannan, jibi an dawo wannan. To wane taro ma za su yi wanda za su ce wai suna maganan yadda za a takulin tsaro a Najeriya, bayan wanda ga ɗaya daga cikin gwamnonin wanda aka je jiharsa ya bige da saka wani sakare mawaƙi yana abin nan, ya fi featuring ɗin shugaban ƙasan ma suka kasa abin da ya kamata su gabatar mai, sai dai mawaƙi ne suka yi featuring, domin mawaƙi ne ke representing ɗin arewan kenan.
To ba a ganin cewar korafin ne ba su da shi sa suka cewa ba su da korafi?
To ba su da ƙorafi kan me yasa za su zo su yi to su sake wani zama su ce wai suna maganan tsaro? Ai rashin hankali ne. Gaskiya ba su da hankali.
Kana ganin sun gagara haɗuwa su je
Ya kamata a ce su a rinka kai su sakatiri ana duba kwakwalwansu domin gaskiya gaskiya.
Kana ganin sun ƙi su haɗu su dunkule su yi magana da murya ɗaya su tunkari shugaban ƙasa kan wannan matsala?
Of course. Abin da ya kamata su yi kenan, su haɗu su dunkule yadda aka samu opportunity wannan, su fito su yi magana da baki da murya ɗaya, su ce kaza suke nema, kaza ake so, ya za a yi kaza.
Na'am. To amma idan muka kalli misali batun harkar tsaro da dai makamantansu, sun ce su samar da 'yan sandan jihohi din shi zai ba su dama da ƙarfin gwiwa da kuma faɗa aje, tunda a yanzu abu yana faruwa, ɗan sanda misali kwamishinan 'yan sanda sai ya jira DIG, DIG kira AIG da dai makamantansu, haka su ma sojoji, ma'ana babu wani takamaiman umarni. To su suna ganin cewa watakila idan aka samar da 'yan sandan jiha, watakila suna da ƙarfin faɗa a jiha ka harkar tsaron su.
Za su canza su ne su dawo abokan faɗa da 'Yan adawansu.
'yan adawa.
Shi yasa maganar da na gaya maka ranan, zuwan Asiwaju da ya je Katsina, a lokacin ya kamata su taru su gaya mai, to mu ba ma iya fitowa mu kira kwamishinan 'yan sanda ko kuma wani squadron da ke controlling din runduna kaza da take yankinmu, mu gaya mai cewa ga harkan tsaro, an ce waje kaza ana abu kaza. Muna so da tun daga ka a garin nan ka kira ka ba da shawara, ka ba da sanarwa cewa duk wanda gwamna ya kira bai ba da shi haɗin kai ba, to ga hukuncin da za a mai. Abin da ya kamata a yi kenan.
Eh, na'am. To baya ga wannan, 'yan Najeriya suna ta kiraye-kiraye na cewa lalle lalle a soke ministan, wato ministocin, wato a tsaro, Bello Matawalle da Abubakar Badaru da dai makamantansu. Shin kana ganin cewa sauke su da rashin su da waye waye zai iya magance harkar matsalar tsaro?
Da sauke su da rashin sauke su duk ɗaya ne. Rashin tsaro sai mun tashi tsaye, gwamnoni sai sun tashi tsaye sun yi aiki tukuru wajen kyautatawa al'ummansu wajen saman musu da abubuwan da ya dace na more rayuwa da sauƙaƙa musu raɗaɗin wannan baƙar gwamnatin da ta samu musu. Sai an kawo sauƙin wayannan abubuwan kafin za a samu sauƙin tsaro. Amma in dai da irin wannan matsatsin rayuwan za a ci gaba ana tafiya irin haka, to ɓangaren da za a ce za a samu sauƙin insecurity nan ba. Saboda yau mutum da iyalinsa da matansa da yaransa, ka tashi kwana 3, 4, 5, 6 har sati baka samu abin da zaka ci wa kanka ba, menene kake tunani? Wayansu kuma su mai tayi ga abin da za su bashi. Me kake tunani? Mu rinka tunani da hankulanmu, mu rinka saka basira a cikin shugabancinmu, mu rinka sanin abin da ya cancance mu kafin mu rinka aiwatar da abubuwa. Bai yiwa akwai kunci na talauci da kunci na rashin ilimi a tattare da mutane ka ce wai kuma kana so a zauna lafiya. Me su Aminu Kano, su Sardauna suke fada a kai tintini? A tabbatar da an wayarwa da mutane hankali, an ba su ilimi ingantacce, an cire musu raɗaɗin talauci a jikinsu. In ka cire wa mutum raɗaɗin talauci da kuma yana da ilimin da ya san cewa wannan ba zai zo ya yaudare shi ya ce me kaza ba, to babu yadda za a yi ka zo ka ce min in sa bom a jikina ko kuma in ɗauki bindiga in je in kashe wancan ko in kama wancan in kawo domin a shi kuɗi. Ba zai yiwu ba. Amma talauci ya yi yawa, ga rashin aikin yi, ga rashin ilimi, to ta yaya kake tunanin ba za a rinka wa mutane ta yi ɗaukan bindiga ba, su sato mutane suna jin maƙudan kuɗaɗen da ake karɓa, ko kuma su saka bom a ce musu in kun saka bom kun yi kaza ga abin da za a baku? Ta yaya ba za a yi haka ba? Sai sun tsaya, sun dage, sun tabbatar da wannan a harkokin da ake yi, talaucin nan da su gwamnatin APC ta sa 'yan Najeriya suka shiga ciki, suka dabaibai, suka fita daga cikin hayyacinsu, sai an damo an nemi sauƙin al'amarin. Allah, mun roƙi Allah, kuma gwamnoni da shugabanni sun saka ƙarfi da ƙarfe waje ɗaya, sun fito da hanyoyin da za su samu ma mutane sauƙi. Ba wai kuma ka rinka ba mutane kuɗi a hannu ba, kai creating ɗin abubuwan da za su yi na gina al'umma, koyar da sana'o'i, gyara ma kamfanoninmu da sauran abubuwa na kawo rage raɗaɗin talaucin. Aka ce da ka koya mu da ka rinka ba mutum kifi kullum ya zo wajenka, gwanda ka koya mai yadda zai kama kifin, shi ma gobe in ya tashi da safe ya san inda zai je da ya kama. So me dalilin da za ku zo kuna raba wa mutane kuɗi a hannu, kuna kuma kuɗin nan ba zai kai su sati ɗaya ba ko kwana 3 ba, kuma ku ba su da wani ƙuncin tarin talaucin? So wannan al'amari bai yi daɗi ba kuma bai yi kyau a haka ba. Dole ne a gyara, dole gwamnati ta farga, dole arewacin Najeriya su farga, su gane cewa muna kan time bomb ɗin ne. Time bomb ɗin da ake cewa muna time bomb ɗin ne, muna kan time bomb ɗin ne. Anything can happen at any moment. So dole dole su farga, su tashi, su fuskanci maganan gaskiya, su fuskanci menene ya kamata su yi wa al'umma.
Na'am. To akwai wani bincike da yake nuna cewar tun daga cire tallafin man fetur zuwa yanzu, ya nuna cewar jihohi su kowace jiha ta karɓi ƙasa da naira biliyan 250. Shin kana ganin cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To in ina kwalliyan ta biya kuɗin sabulu? An ɗibi kuɗi ana sake ba gwamnoni. Na farko, gwamnoni nan baka ganin shi a jikinsu ɗaya, baka ganin su a cikin jikin al'ummansu biyu, baka gani a ƙasa uku. So baka ganin ina ne kuɗin suka tafi.
Duk sun kwashe kuɗin sun je sun ɓoye. Shi yasa kullum muke tsoron irin waɗannan policies ɗin da ba a tsayawa a tantance, a duba illansu da zai faru gaba. Exploiting ɗin gwamnoni da kuɗaɗe ba shine mafita ba. Mafita a ce akwai target da kowane gwamna ya kamata ya achieving within his first year, second year, third year zuwa fourth year ɗinsa. Akwai target da federal government take saka mai. Allah ya ji kan Muhammad Gaddafi.
Amin.
Shugaban ƙasar Libya marigayi. Lokacin gwamnatinsa, abin da suke yi, in kana ofis, maybe an yi shekara 2 ko shekara 3 kuna kan kujera, za a zo a yi wani town hall meeting. Za a yi tara mutane, kowanne yanki, dukka wakilin House of Reps, House of Senators da 'yan majalisun tarayya da gwamnoni da ministoci da alƙalai, kowa zai zo, za a taru a wajen. In an taru, Gaddafi na daga baya da tawagarsa. Kowanne al'umma na kowane yanki da wakilansu za su zo. Daman an san lokacin za su wakilta mutum biyu ko uku, za a zo a zauna. In an zo, judgment za a yi. Yadda ka san ana wani filin kiyama, duk da ba mu san shi ba, amma yadda malamai ke faɗa haka ake yi. Za a zo a ce, to, yanki kaza, waje kaza, ga wakilinku, me ƙorafinku a yankin? Wane ya muku abin da ya dace ya muku ko bai yi ba? Akwai alkali na nan, ga 'yan sanda na nan, ga kome a wajen. Za ku faɗa, e, wane muna da ƙorafi da wane kaza, waje mun yi mai abin nan kaza, mun ce muna da buƙatan kaza bai mana ba, mun ce kaza bai mana ba. An gama, kai da kanka ka san makomarka. Ana gama, a nan za a rattaba hannu. Alkali zai tambaye ka, me dalili? Gwamnati bata baka kuɗi ba? Ta bani. To me yasa baka yi ba? Me dalilinka da baka yi ba? Da ka faɗa, in duk abin da ya faru, in kai ne baka aiwatar ba, a wajen alkali zai zartar da kai prison. A wajen za a zartar da kai prison, ba wai sai an je an dawo ba, ka wuce kenan. Haka a yi succeeding har ya yi reforming din Gwamnatinsa da jiha da ƙasarsa ta dawo ƙasa mafi albarka a lafiyar Afirka, da har ƙasashen Turai su ma suna tsoronta, har suka zo suka wargaza ta.
gwamnatinsa.
To kaji abin da ya faru kenan. To mu ma ya kamata a ce muna da wannan check and balance din da ya kamata. Akwai time frame da ake zuwa ana wannan check and balance din. So in ba haka nan ba, za mu rinka tafiya a cikin duhun kai da rashin hankali da kuma jahilcin namu.
Kenan idan na fahimci, kana goyon bayan cewar gwamnoni su ne matsalan ƙasar nan?
Daga kan gwamnoni zuwa 'yan majalisu zuwa sanatoci, duk suna daga cikin matsalolin ƙasar nan. Shugaban ƙasa ba zai yi abu shi kaɗai ba.
Wane mutum?
Wannan biliyoyi da aka ba aka ba su daga lokacin zuwa yanzu, me suka yi da kuɗin? Su gaya mana me suka yi da kuɗin. Su yi accounting mana kuɗin, me suka yi da su, me da me suka gina, me suka kawo wa mutane na ci gaba, mene legacy za su aje wa kansu da iyalansu da rayuwarsu. Babu, da yawancinsu babu.
Ƙwarai da gaske.
Honorable, bari in dan mai da mu baya dangane da rikicin jam'iyyar a PDP da take faruwa. Na san kai ma daga jam'iyyar kake, kuma jam'iyyar ku ce. Ko matasa da kuke taso a cikin wannan jam'iyyar da wanda kuka nuna sha'awa da kuma yanda mutane suke taimako kiraye kiraye na cewar ku zo ku tsaya musu takara domin ganin cewar kun wakilce su a wurare daban-daban. Zuwa yanzu akwai wani ɗar da kuka samu na ganin cewar jam'iyyar taku tana ta tangal-tangal, wanda kuma kuna ganin cewar idan ta kai wani mataki za ku iya barin ita wannan jam'iyyar?
Ba ni da burin barin jam'iyyar nan.
Me yasa?
Saboda duk jirgin da ko motar da ka shiga, kaga tayoyinta sun samu matsala, in ka ce za ka dira, to ta za ka je ka dira inda za ta faɗi ta danne ka ne. So gwanda ka lallaba, ka yi haƙuri har ta kai ka in masauki. Maybe masaukin zai fi maka albarka da diran da za ka yi. Yawwa.
To amma ya kuke kallon yadda abubuwan suke ta faruwa? Ya kuke je a
Abubuwan babu daɗi ko kaɗan, don babu wanda zai so ya ji jam'iyyarsa tana fama da irin wayannan matsalolin. Babu daɗi, amma munafakai daman sun yi yawa a cikinta, wanda ba wai son ci gaban ƙasan suke ba, illa iyaka suna son ci gaban kansu ne da kansu. So dole sai an samu wannan garan bawul ɗin, an samu reform ɗin, an gyara system ɗin, an saka kishin jam'iyyar da kishin ƙasar a gaba. Shine mafita.
Bari mu yi wa jihar ka, mu kalli jihar da ka fito, jihar Gombe. Shin ka gamsu da waɗannan kuɗaɗe da aka samu tun bayan cire tallafin man fetur, da irin ayyuka da irin gine-gine da yanda walwala ake na jin daɗi da manyan ayyuka da
Ce maka wai na gamsu da wannan aikin?
To.
Saboda ayyukan da yake duka, kusan kashi 50 daga cikin su an riga an biya su tun lokacin da.
Na'am, to kafin mu je mu ga wannan ansa wannan tambaya, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo sai mu ɗaura. Masu kallon mu, a dakace mu, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. A yanzu kan shirin zai daura. Honorable, barkanmu da dawowa.
Yawa, barka.
To kafin mu tafi, kana ƙoƙarin ansa tambayan da cewar shin ko ka gamsu da yanda gwamnoni suke kashe waɗannan kuɗaɗe, muka ba da misali da jihar ka, ka fara bayani kuma muka je hutun takaitaccen lokaci.
Na'am. Maganan gaskiya, wayannan kuɗaɗen da ake ba gwamnoni ya kai a ce sun yi reforming ɗin jihohinsu, sun zama abun al'ajabi, abun kallo, abun jin daɗi. Kuma ya kamata a ce sun mai da jihohinsu wani hub na kasuwanci ko na kamfanoni da take bunƙasa tattalin arzikin jihohi. Saboda a kullum ni ina mamaki, mutumin da bai da tunanin makomar al'ummansa, yaya za su koma, ina za su tafi, wannan lokacin yaya za a yi da su, menene in na tafi na bassu za su riƙo da kansu su ci gaba da rayuwa wa kansu da kansu. Kullum abun na ɗaure min kai, kullum abun na bani mamaki. Wane irin shugabanni ne mu muke nema? Wane irin shugabanni ne ya kamata mu saka a gaba da yau za su kawo mana abun ci gaba wanda ko da ba sa nan za mu ci gaba da moran wannan abu? Kullum abin na bani mamaki. Sai ka ji an ce an ba su allocation ɗin tiriliyoyi ko biliyoyi, amma at the end of the day ba za ka ga wani abu tangible ba da za ka nuna ka ce wai gashi wa'yansu abun da suka kawo. Sai a yi ta zuba tituna, a yi ta zuba tituna. Ba titi kaɗai ake so ba. In baka ci ka ƙoshi ba, za ka iya ma samun, ba ka iya tuka motan kan titi ba. In baka ci ka ƙoshi ba, ba za ma kai tunanin zuba wa mota mai ba ma, ballantana ka hau kan titin.
Ƙwarai da gaske.
So dole ne a yi reviving ɗin system ɗin, a canza tsarukan, a kawo yadda za a yi a gina masana'antu, yadda matasanmu za su samu ayyukan yi, yadda za su yi dogaro da kansu, yadda za a rinka koya musu sana'o'i, da yadda kowa zai zama industrial on his own part kafin ka zo ka yi abin nan. Amma kullum abin na bani mamaki da yadda suke, ina suke kai kuɗi. Yawancinsu in ka ba su nan da shekara 20 20, da wuya za su iya taɓuka wani abu a rayuwarsu. Wasu sun mutu, wasunsu a'a suna raye amma ba za su iya ma ɗaga hannunsu su yi abu ba. Wasu kuma suna nan ga su nan sun zama abin da tausayi, amma ba sa kallon wannan, ba sa tunani. Mutum ɗaya sai ya saci abin da in zai ciyar da jihar nan ne zai iya ci da kowane gida na tsawon shekara 10, amma sai ka ga ko mutum ɗaya ya tattara ya kwashe ƙarƙashin kulawarsa.
Subhanallahi, subhanallah.
Ina zai kai kuɗi? An gaya mai lahira akwai inda ake an san kuɗi ne? Ko kuma ana zuwa a ajiye kuɗi a lahira ne? Ko kuma ana bawa bribe ne wa mala'iku ko kuma wayansu a hanya domin ka shiga aljanna? Babu fa. Kuɗin nan a duniya za ka same su, a duniya za ka kashe su, a duniyan nan za ka bar su. So in baka aikata abin alkhairi ba, ka tara dukiya ta hanyar banza, to tun daga mutuwanka har ranar da za a yi tashin alkiyama, ranar da za a tashi kana cikin fitina ne.
Ƙwarai da gaske.
An tashe kan ma bai isa ba, still za a maka hisabi, a kai ka inda kake, inda ya cancance ka da dukiyarka, a je a kai ka. So me yasa mutanenmu, muna musulmai, muna musulmai, muna ikirarin mu musulmai ne, amma kuma kullum al'amarinmu a baya yake? Shin imanin nan ma tukunna da muka yi da Allah da manzonsa ya kai zukatanmu? Kaga akwai ayat tambaya.
Ba kaɗan ba.
In har imanin da kai da Alkur'ani da Allah da manzonsa Da mala'ikunsa. Ka tabbatar da kalman shahadan da kai ta gaskiya ce, to ya kamata a ce ka san akwai ranan ƙin dillanci, akwai ranan mutuwanka, akwai ranan hisabi, akwai ranan da za a tambaye ka dukiyar da ka sata da al'umma da ka ajiye a ƙarƙashin kulawarka, wanda kai baka more ta ba, iyalanka ba za su more ta ba, waɗansu naka ba za su mora ba.
Na'am.
An faɗa mana ce duk wanda ya gina jikinsa da abincin haram, to wuta ne za ta kankare wannan abu.
Wuta ne za ta ƙona shi. Ƙwarai da gaske.
To amma wai mun mai da wutan nan irin ma wutan tamun nan ta duniya ne? Ko ta duniya ce aka iza garwashin wuta aka jefa ka ciki, ya kake ji?
Ba daɗi.
Ballantana a ce wutan jahannama, wanda Allah ya mana misali ya ce kamar hayaƙi ne, wani gefen hayaƙi ne na wutan jahannama shine wutan mu na duniya.
Na'am.
Haba.
To a honorable, idan muka dawo a ita wannan gwamnati, a cikin wannan wata take ƙoƙarin cika shekara 2 da hawanta, ya kalli kamun ludayin shugaban ƙasa, mu dawo gwamnoni, mu dawo kuma 'yan majalisu, musamman ma yankin da ka fito.
To, a gaskiya daga hawansa zuwa yanzu, in zan yi rating ɗinsa, zan yi rating ɗin shugaban ƙasa a 0%.
Kwata-kwata?
Kwata-kwata a 0% zan iya.
Duk irin waɗannan tulin ayyukan da suke cewa sun yi?
Wani tulin ayyuka? A nuna mana.
Gashi sun ƙaddamar da titin Abuja zuwa Kaduna zuwa
Buhari ma ya ƙaddamar da wannan titin.
Na'am. To.
Kuma ba a gama mana shi.
Sannan kuma ga batun maganar lamuni na makaranta, sannan
Lamuni na makarantar da suka janye daga baya? Ko baka ji an ce na Turai an janye shi ba, na ina ne an janye?
Eh, to ga kuma wannan batun maganan a kuɗaɗe na ƙarin albashi da aka yi.
Ƙarin albashin nawa ne buhun shinkafa?
To.
Nawa ne litan mai? Nawa kake biyan ma'aikata?
Na'am.
Ai ya ƙara daburta lissafin tattalin arzikin ne, ya sake mai da mu baya square zero, daga nan muke yanzu.
Amma wanda ba ka ganin cewa watakila 'yan Najeriya sun gamsu suke ta rububin jam'iyyar ita APC, har ma ake komawa daga wata jam'iyya zuwa ita?
Eto, wanda suka gamsu, na gaya maka, kwaɗayayyu ne wanda suke sama, ko kuma wanda suka riga suka yi kashi suka kasa wankewa, kuma suke tunanin jam'iyyar za ta musu ba daidai ba, shine suka yi tsalle suka koma. Amma maganan gaskiya, babu yadda za a yi a cewa yau an tara irin wa'annan mutane wai an koma a cikin jam'iyyar nan mai mulki, jam'iyyar da ta cire subsidy, jam'iyyar da ta cire subsidy na wuta, ta cire na ruwa, ta cire na aikin hajji, ta cire na man fetur, ta cire na kayan abinci, ta cire na ilimi, ta cire na kiwon lafiya.
Ba ka ganin ta haka don ta bunƙasa haka tattalin arziki ne, kamar da aka je shugaban ƙasa yana faɗa?
Wani tattalin arziki za a bunƙasa? Tattalin arziki baya yiwuwa ba tare da al'ummanka sun yi satisfying needs ɗinsu ba. Ba ka yin samun tattalin arzikinka ya haɓaku in ba mutanen ƙasarka suna cikin walwala da jin daɗin rayuwa ba. Wannan tariff ɗin nan da ake ta ƙarawa na wutar lantarki, sakamakon rashin yanke zumunci da ya yi da Nijar ne da sauran ƙasashen da yake ba hasken wutar lantarki, tunda daman biya mu suke yi. So saboda wannan kuɗi ya daina shigowa, shi ya sa za su kai ta ƙara mana, lifka mana wannan tariff ɗin.
Saboda a mai da gurbin wancan.
A mai da gurbin wancan.
Na'am.
Kullum mu talakoki mu ne a wahale. Su sun san yadda ake biya? Ba su sani ba. In a rana za a sa musu miliyan 100 a cikin mitansu su shanye shi, ba damuwansu ba ne ba.
Ko kaɗan.
So menene ya sa talakan da ke neman yadda zai yi, wani da kokon inji yake ya yi markaɗe ya biya, wani barbing salon yake yi, a'a, wani kuma pure water yake sayarwa, a'a, wani ga abin da yake sayarwa, kankara ce yake sayarwa.
Duk irin wannan abun an tagayyara su, an lalata musu kasuwancinsu, an zamar da su marayun ƙarfi da yaji. To ta ina za a fara? Ta ina za a samu ci gaba al'umma?
Bayan rashin maki da ka ba wa shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kana gani ya kasa tabuka komai a cikin shekaru biyunsa, banda ma wahala da aka jefa 'yan Najeriya. Mu leƙa jihar Kana Gombe, a yanzu yake cika shekara 6 a kan a matsayinsa na gwamna. Shin shi kam zai iya samun wani maki domin ko ya samu wasu 'yan tagomashi a wajenka?
Shi ma dai yana nan da kan hanya ne.
To.
Zan iya bashi maki 5 ko 10 cikin Of course.
Cikin 100? A shekara 6?
A shekara 6.
To honorable, me yasa haka? Ba ka gani watakila adawa ce?
Ba zancen adawa ba. Babu zancen adawa. Ba ruwan sha a Gombe, ba lantarki a Gombe,
Tofa.
ba kiwon lafiya a Gombe, ba harkan noma a Gombe, ba harkan kiwo a Gombe, ba tattalin arziki a Gombe. Wayannan abubuwan da na lissafa su suke kawo tattalin arziki. To duk an rusa su.
To amma honorable, ya gaje su daga tsohuwar gwamnati, bai yi su bane, ko kuma ita tsohuwar gwamnati ma bata yi ba dama?
A'a, ya gaje su a tsohuwar gwamnati, ta akwai su a ƙasa ana yin su, ya zo ya rusa su, ya kawo tsarinsa kuma ya ƙi aiki a kai.
Me yasa to? To a maki 5 ɗin me da me yayi kenan a Gombe?
Eh, maybe a maki 5 ɗin da zan iya bashi, saboda maybe ya yi ƙoƙari ya ƙara sau'insu ayyukan da aka fara, ya yi ƙoƙari ya ƙarasa wasu. Yawwa.
Shine makin ɗin da ya samu.
Shine maki 5 ɗin da zai iya samu. Amma in ka je Gombe, ka san fitinan da ake fama da shi, da rashin da ƙarin talauci da sauran abubuwa da ke fama Da ba ayyukan yi, ba wutar lantarki, ba ɗin yaro, ga ruwan sha ma ya zama abin da ya zama.
Walwala kenan.
So duk irin wannan abin bai kamata ba.
To baya ga shugaban kasa da gwamnoni, akwai 'yan majalisu, musamman ma bari mu kalli wasu jam'iyyu ta jihar taka, 'yan majalisu daga dattijai kuma zuwa 'yan majalisun tarayya. Shin su kuma ina aka kwana a cikin shekaru biyunsu, musamman ma waɗanda suka zo a wannan karni?
To in ka duba mostly kaga shi harkan gwamna ko dan majalisa yana da limitation.
Na'am. Tana da nashi iyaka.
Yawwa, iyakan abin da ya kamata yi. Kuma daidai gwargwado, hatta da shi kansa Sanata Danjuma Goje bashi da yana cikin jam'iyyar APC ne, shi ma in ka duba irin hoɓɓasan da yake yi da irin ƙoƙarin kyautatawa al'ummansa da yake yi, abubuwan ana samun ci gaba, ana samun sauƙin waɗansu raɗaɗi daga hannun waɗansu gwamnonin. Kuma ni all my thought, daman gwamna da sanatoci da 'yan majalisunsa ya kamata a ce yana aiki da su
Kafaɗa da
kafaɗa da kafaɗa domin a samu daidaituwar ayyukan da sauyin yanayi da ake so a samu. Amma in ka samu wayannan da ba, in ka samu gwamna da bai jituwa da wayannan mutane, to ba za ka samu ci gaban da ake tunani ba. Saboda ya kamata a ce sanata in zai je, ya kamata, gwamna, ina da wani kuduri da zan bayyanar, da zan ba da a gaban majalisa na kawo ci gaban abu kaza, abu kaza, abu kaza. To ya kamata in na samo wannan abun, kai ma ka zo ka mara baya mu yi wannan abun domin mu ci gaba da al'umman mu gaba. Yawwa, ka kawo naka gudunmuwan, sai a haɗa gaba ɗaya sai a yi. So kaga an samu ci gaba. Amma wannan na faɗa da wannan, wannan na faɗa da wannan, wannan na faɗa da wannan. Da ƙarshe za ka ga abun da ake samu, abun da ake haɗakan, abun da ya kamata a yi achieving ɗin, ba a yi achieving ɗin shi ba.
To ba sa jituwa
In gina makaranta ne ko kuma kawo wata makaranta, sai ka ga at end of the day an samu an kawo ta, amma gina ta ta zama functional ya ɗauki wani dimension ɗin daban. So kaga an samu tsaiko a cikin al'amarin.
Kwarai da gaske.
So ya kamata a shugabanni su gane kuma su fahimta, kuma especially gwamnoni su ma Su san abin da ya kamata su aiwatar a tafiyarsu.
Ya kalli ta wannan majalisa ta 10 ƙarƙashin jagorancin waɗannan shugabanni guda biyu, Akpabio da kuma Tajudeen, a cikin waɗannan shekara 2, shin akwai rawar da suka iya takawa, musamman ma na 'yan Najeriya, da ganin sun samar da wani canji a ƙasar nan?
To, na wannan harkar majalisa bai kamata ma in yi ta ba, saboda na daɗe na faɗa. Tun kafin su zo on board na faɗa. Za su kasance da wasu majalisa da aka taɓa samu. Ba ma fatan a samu irin wannan majalisa a nan gaba, saboda wannan majalisa matacciyar majalisa ce wacce ba ta da alƙibla, ba ta san ma me ya kawo ta wajen ba. Maganan gaskiya. A tsakanin majalisan dattawa da shugaban ƙasa da fada shugaban ƙasa, ya kamata waje ne da ya kamata ana binciken juna na daidaituwan harkoki, abin da ya kamata a yi wajen ƙasa.
Na'am, su ringa tuntuɓan juna.
Yawwa, inda ake abin da ake nufi check and balances tsakanin legislative da executive. To amma an samu wannan abin nan ɗin ƙofar wanda babu wannan check and balances ɗin, sai dai duk abin da aka ya biyo, in dai aka ce maka daga executive ne, to ko kana so ko ba ka so, legislative za su aiwatar da shi, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, za su aiwatar da shi. To kaga babu synergy, babu wannan passion ɗin na wannan majalisan, babu shi a idon mutane. Shi yasa mutane ke jin haushi. So shi yasa mutane kuma an samu shi shugaban majalisan dattawan mutum ne wanda bai iya magana ba, wanda bai san kalmansa ba, bai san yadda ya kamata ya yi furucinsa ba. So duk irin wannan abun ya kamata a ce ya ƙara zubarwa da wannan majalisa ido a bainar jama'a.
Ma idon duniya.
Yawwa, so ya kamata a ce a dinga samun wanda suke da ilimin abin, suka san abin da ya kamata, suka san ya dace, a rinka ba su shugabanci. Yawwa, especially ga majalisa.
Akwai zargin da ake ganin cewar da yawa ana ganin cewar idan ka koma jam'iyya daga jam'iyya mai adawa zuwa jam'iyya mai mulki, a watakila ana barazana ma wasu gwamnoni cewar akwai abu kaza, a ka dawo za mu baka zaɓen ka a karo na biyu, ko kuma dai a'a akwai ba za ka koma ba, da dai irin waɗannan barazana. Shin ya kake kallon wannan a matsayin a da ya takalar faɗa ne ma demokuraɗiyya ko kuma cin zarafi ne mai?
Shi yasa na ce maka ai da zaran an samu ƙoƙarin making in other political party irrelevant, a mai da su one political party system, so daga nan an kashe demokuraɗiyya. Wato duk abin da suke yin nan, tsakalan wannan, in ba a yi ta ƙoƙarin cinna maka EFCC, a cinna maka wannan, a ce maka wannan, a ce maka wannan, duka salo ne na kashe demokuraɗiyya completely. Na kashe demokradiyya ne gaba ɗaya, saboda ai daman demokradiyya ana yin ta ne domin a rinka adawa. Adawa ita ce demokradiyya, ita ta haifar da demokradiyya, adawa. So in babu adawa, babu demokradiyya. In babu adawa, babu demokradiyya. Ka duba farkon hawan Buhari akan kujerar nan, da ya samu adawa a majalisar dattawa da ta wakilai, ka gaya min, farkon tenuwansa ba ta fi second tenuwansa daɗi ba?
Ba za mu a haɗa ba.
Ci gaban da mutanen Najeriya suka samu a first tenure bai fi na second tenure ba?
Kwarai da gaske.
Saboda akwai check and balances in between. Su legislative in sun kawo abin, executive in sun kawo, legislative sai sun checkmating ɗinsu. In bai yi ba, za su maida su ce bai yi ba, a duba kaza, a duba kaza, a gyara tsari kaza, bai kamata a yi kaza ba. So amma tun da aka gama aka ƙwace wannan kujerun daga hannun Bukola Saraki da Yakubu Dogara, wanda ke ta tsalle-tsalle, shi ma Yakubu Dogaran ya kasa ina ne zai tsaya waje ɗaya. So tun da aka anshi wannan kujerun daga hannunsu, ai komai ya taɓarɓare aka sa Ahmed Lawan. Duk inda ya zagayo, aka zagayo da shugaban ƙasa ya ce kaza, sai ka ji an ce "May I serve it", sai a buga an gama.
So menene amfanin wannan? Kashe demokuraɗiyya.
Na'am, to honorable, a gurguje, lokaci na ga yana hararo mu. In zan baka dama ka zaɓi gwamna mafi nagarta, mafi aiki a waɗannan shekaru guda 2, waye za ka zaɓa kuma me dalilin da ya sa ka zaɓe shi?
To, in zan iya zaɓen gwamna guda biyu a jihohin Arewa ko a Najeriya baki ɗaya?
Eh, mu fara da Arewa.
To, a arewacin Najeriya kaga zan iya ce maka Dauda na ɗaya daga ciki.
Ba ganin ko don saboda jam'iyyar ku ɗaya?
A ba wai jam'iyya ba ne ba.
Na'am.
Da yadda ya zo ya samu jihar Zamfara ita ce jiha mafi talauci a Najeriya, kai ka sani.
Kwarai.
Amma daga lokacin da ya zo ya same ta a cikin dambarman bashishshuka na pension da sauran abubuwa haka, in ka tambayi kai fiye da ɗan Zamfara zai gaya maka cewa al'amarin ya canza. An biya pension, a ba abin bashin pension ba a wannan, ga kuma other infrastructural things da yake yi, harkokin kiwon lafiya da sauransu, da gyara makarantu da sauransu, duk yana ƙoƙarin yi. So ai ko ba jam'iyyar mu ɗaya ba, yana yi ƙoƙari. Yawwa.
To, ƙwarai da gaske.
So in ka koma kuma ɓangaren, zan iya koma maka jihata. Still shi ma zan yabe shi. A ta wani ɓangaren ya ɗan yi iya ƙoƙarinsa kamar yadda na gaya maka na ƙoƙarin actualizing ɗin dream ɗin Gombe, mafarkin Gombe ta zama one of the best city na North.
Kwarai da gaske.
Don ba North East kaɗai ba muke magana, muna maganan arewacin Najeriya ne.
Kwarai da gaske.
So tana daga ciki, kuma insha Allahu muna nan sai mun tabbatar da Gombe ta zama jihar da kowa ke buƙatan ya je ya gani kamar yadda ake gudu zuwa Dubai, insha Allahu.
Na'am, to menene saƙonka ga matasa?
Saƙona ga matasa shine ina buƙatan ku mu haɗa kanmu 2027.
Na'am.
Mu cire kwaɗayi, mu cire sakalci, mu sa jajircewa a gabanmu. Babu wanda zai ƙwatan mana ƙasar nan in ba mu ba. Mu ne matasan, mu ne za mu yi, mu ne za mu tashi tsaye. In muka zauna, dattawan da muke cewa kakanninmu da kakannin kakanninmu su suke mulkin mu har yanzu, still su za su ci gaba. Amma in muka jajirce, muka miƙe, muka zage damtse, to insha Allahu za mu kora su mu anshi kujerunmu. Amma fa sai mun haɗa kai.
Ƙwarai da gaske.
Kuma sai mun san abin da ya dace. Kuma mun aje son rai da kuma tunanin zancen kuɗi. Bai bani kuɗi ba, ba zan yi shi ba. To bai baka kuɗi ba, ba zai yi shi ba saboda bai da kuɗin ne da bai baka ba.
Ƙwarai da gaske.
In ko ya baka, to ka sai da 'yancinka. In kuma bai baka ba, baka yi shi ba, ka je ka anshi na dattijo ka yi shi, to ka sani ka sai da 'yancinka, ka sai da yarantakanka, ka sai da rayuwarka gaba ɗaya ta wannan shekaru.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske, honorable. Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu da sa'aya a cikin shirin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah sannan na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon na da kuka mu tare da shi, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Sai kuma mai lura da shirin shiga sashen Hausa, Malam Umar Magu mai Gombe. Abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, nake wani fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin.